Ina ji mutane sun ga abubuwan da ya faru na mutuwar mutane wajen 150. Wajen mutane 150 ne suka rasa ransu. Gaskiya 'yan kusa-kusa dai ba mu taɓa samun rashi irin wannan ba. In banda wanda aka yi na Tudun Biri ɗin nan ko? Da motar jirgin sojojin Najeriya ya kashe mutane wajen 100 ko? So wannan mutane wajen 150 ne suka mutu a hatsarin tankan mai da aka yi ɗin nan. So na bibiyi abin, bidiyoyin da ba su da kyan gani gaskiya. Yadda ta na mutane. Sannan na bibi ƙarin jawabin yaya abin ya faru ma tukunna. Jarabawa ce mai girma ta faɗawa mutanenmu. Muna fata Allah ya yafe musu. An ce abin da ya faru, tankan mai ne da ta zo kaucewa tumatir a motar tumatir. To garin kaucewa motar tumatir nan sai tankan ta faɗi. Direban da ya ga motar ta faɗi sai sori sai ya fita, sai tunda tankan ta faɗi sai mai ya dinga malala. Wannan man da ke malala, mutane kuma sai suka yi dafifi da daddare fa malam. Sai na maka irin halin da aka shiga a Najeriya malam. Da daddare mutane suka dinga zuwa suna wai fa a wannan yanayin fa da a da daddare ne wannan, da rana ne Allah kaɗai ya san mutane da za su mutu. Da daddare ne haka ya faru, amma ka duba mutane da suka yi dafifi, su a zuwa da suka yi shine su ɗiba man su je su siyar. Su ɗiba man su je su siyar. Ka aka ga laifinsu, wato bala'in da aka shiga ne a ƙasar ta talauci ya jawo haka. Masifar da mutane suke ciki ta bala'i har ma su je su fada wa mutuwarsu ba su sani ba. Wallahi al'azim haka abin da ya faru. Kaka ce sata, a'a, ai faɗuwa yayi. Ai ba zuwa suka tara motan suka wannan ba. Dama ko ba su tara ba, ko ba su je sun ɗiba ba, zai malale ne haka kawai. Karka ce sata suka je. Amma dai ganganci ce mai girma. Ganganci ne wanda kaga ya kamata a ce jami'an tsaro, gwamnati ta ɗau mataki kan irin wannan abubuwa. Domin a ido buɗe ma da rana na taɓa ganin irin haka ya faru a kudancin Najeriya. Da irin wannan mai mala, idan kaga mutane a cikin da ƙasar rafi hankalinsu kwance suna ɗiba. An shiga, na gaya maka, wani gaba ɗaya daga nan har sama iyo ma ya dinga yana ɗebowa. To wannan kaɗan za a samu wuta. Yanzu wannan wuta ya kama shi, wani irin ruwa zai kashe mushi wuta? Kuma a wannan within area da abin ya faru ba jami'in tsaro ko ƙwaya ɗaya da ya attempting zuwa wajen ya kori mutane. To kamata irin wannan abin ya faru gwamnati ta riƙa ɗaukan matakin gaggawa. Duk da wannan ɗin an ce jami'an tsaron sun ji, amma mutanen sun ci ƙarfin su ne, kamar yadda su suke faɗa, kamar yadda SP Adamu na jihar Jigawa ke hakaitowa cewa jami'an tsaron sun yi ƙoƙarin zuwa su tara mutane su, amma mutanen sun ci ƙarfin su. Sannan a daidai wannan lokacin wani irin motan kwana-kwana ne zai zo ya kashe wannan wutan? Bala'i na fetur na tashi, haka ya dinga ya kashe mutane, mata da yara. Haka mutane suka babbake. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki game da irin wannan, sannan ta ɗauki matakin magance talauci. Dan babban abin da ya ja mutane irin wannan talauci, ba za a ga wannan a irin wasu ƙasashe ba. Me yasa sai a Najeriya irin wannan abin ke faruwa? Yana nuna maka irin yadda ƙasar ta faɗa cikin wata musifa ta talauci ne. Eh? Kwarai, saboda mutum yana tunanin idan ya ɗan je ɗebo ko da galan ɗaya ne, zai je ya siyar da shi da kuɗi mai yawa. Yana ɗan samu abin da zai sa a baki ya ci. Abin mamaki, har da mata. Har da mata. Talauci na gaya maka shine duk musabbabin wannan masifar da za ga mutane suna yanzu kowace irin mota ta fada mutane zuwa suke. A ce maka motan abinci ya fada, zuwa ake aiwawa. Me ya kawo asali? Ba abu ne mai kyau suka yi ba, amma asali me ya kawo shi? Bakin talaucin da suka fada. To wannan an gara ma kuɗin mai ko?
Naira miliyan 100 ne, amma 150 ya.
To ka gani?
Jiya dare ma yau kuma sun kara naira.
To kuma wai an ce wai shugaban kasa ya gabatar da wasu, wai za a raba tallafin ko miliyan nawa. Ka cire tallafi kuma kana raba tallafi? Ni na kasa gane wannan turancin wallahi. Eh? 10,000 ne a hannunka, sai na ce ya Alhaji kawo 10,000 nan. Kuma kai wannan 10,000 shine tallafinka.
Wai sai na karɓi 10,000, sai na zagayo an jima da rana na ce ga 2,000 tallafi. To ka ba min 10,000 na mana. Tallafin da ba lalle ba ne ma ya iso. Da Allah ku daina yaudarar mutane. Kawai in za ku yi gaban kanku, gaban kanku, akwai Allah. In ba za ku yi ba, in za ku yi dawo da mutane sauƙi da suke da shi, ku dawo da shi. Ba za ku dawo ba, duk wanne yaudara yaudara. Wai yau an zo nan Abuja, an zo an yi taro da wai ko gwamnoni ne ko suwaye, wai batun maganar tsadar rayuwa, wai an tashi wai ba a cimma matsaya ba. Na ce har abada ba za ku cimma matsaya ba, saboda ba ta shafe su ba. Ta yaya za su cimma matsaya? Wai an tashi ba a cimma matsaya ba. To kai ta yaya za a cimma matsaya tunda ba ta shafe su ba? Dukkanin saƙon ne tsadan fetur ko shinkafa ko wani abu makamancin wannan.
₦10,000. A yanzu ne
Sun zo sun yi taro amma ba a cimma matsaya ba. Kaga kenan a ci gaba da mutuwa da yunwa kafin a samu matsaya. To mu dai addu'a biyu muke yi ko da yaushe. Duk wanda ba zai zama mana alkhairi ba, idan masu shiriwa ne Allah ka shirye su, idan ba masu shiriwa ba ne Allah ka kawo mana da su, ka kawo mana masu amfanar da ƙasan da gyara ƙasar. Wanda ita ce addu'a mu a ko da yaushe. Wancan mutane Allah ya gafarta musu. Muna tare da hadisin manzala da yake cewa duk mutumin da wuta ya ci shi, to wannan shahidi ne, kamar da suke wasu hadisai. Ma'ana ba zai yi Allah ya ma azaba da wutan duniya ba kuma ya ma na lahira. Wannan a sunnar Allah baya yin haka. Haka muna fata mutanen nan da wannan iftila ya faɗa musu, Allah ta'ala ka sa iyaka wahala kenan. Allah ya yafe musu. ‘Yan uwansu kuma Allah ya ba su ladan haƙuri. Amma wallahi akwai zafi abin. Ban iya ƙarasa kallon bidiyoyin gawakin nan ba saboda ba su da kyan gani. Wallahi lazim ba su da kyan gani. Muna fata gwamnati kuma ta ɗauki matakin da ya dace don ka gudun faruwar irin wannan, ko in ya faru, musamman irin su Road safety da sauransu, su yi ƙoƙarin daƙile mutane, duk wanda ya zo a kore shi saboda kula da rayuwarsu. Allah ta'ala ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka amintar da mu. Allah ce wannan rayuwa ce kawai ta duniya mai wucewa, kuma haka za ta ci gaba da shudewa. Wannan ya nuna maka cewa duk mutumin da ya sifanta da sifa ta addini, ya kuma sifanta da sifa ta san Allah da bin Allah, so ba daidai ba ne ya ringa competition da 'yan duniya. Layinka ba layin 'yan duniya ba ne. To in ka duba wata fitina da Allah ya mana a yau, shine za ka ga ma'abota addini suna gasa tsakaninsu da 'yan siyasa ta hanyar hawa manyan motoci ko kuma manyan riguna. Wannan duk Allah bai dora maka shi ba, amma ba laifi kuma in kayin kana da halin yin haka. Amma kar ya zama wannan ita ce gaya da yadda za ka mai da abin ya zama kaman wata ibada, da yadda kana ganin bai kamata a ce ɗan siyasa wani ya fi ka shiga mai kyau ba, ko ya fi ka hawa mota mai kyau ba, ko wani abu makamancin wannan. To dama ai su duniya suka ɗauka kaɗai mafita. To kai kuma akwai abin da Allah ya sa maka mafita a cikinta, ita ce bin Allah subhanahu wata'ala da kuma samun abin da ya shafi rahamarsa da aljannarsa. To shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da su wa'innan kafiran suka samu, to dama duniyar dama Allah ya shimfiɗa ta ne wa kafirai da mumunai. So amma su mumunai wannan baya damun su, ta yadda su mumunai babban burinsu shine duk abin da za su tara ko za su samu, suna so su same shi ne ta hanyar abin da zai taimaka musu wajen bin Allah, ba abin da za su yi fariya ko su yi alfahari da shi ba. To shi yasa zaka ji Allah ya zargi fasikan nan da kafirai, yana ce musu alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma me kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aynal yaqin thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan yana ɗaya daga ciki. To saboda haka idan muka duba a nan, Allah sai ya ce alhaqum at-takathur, suna alfahari da tara dukiyoyi da kuma tara ‘ya'ya da ahali. Allah ya ce hatta zurtumul magabir. Allah ya ce matsalar ko sai sun ziyarci makabarta tukunna, ma'ana sai sun shiga kabari. Allah ya ce a sadda suka samu kansu a cikin kabari, To kalla sawfa ta'lamu, a daidai ne wannan lokacin za su sani. Summa Allah ya sake cewa kalla sawfa ta'lamuna, sannan da sannu za su sani a sadda suka ziyarci kabari. So kaga ya nuna maka a nan ashe aibu ne dan ka ba wai aibu ba ne ka tara dukiya ko ka tara wani abun duniya. Aibun shine ka yi fariya da shi, kamar da shi wani kayan gabas da har kana alfahari da shi, kana wulaƙanta mutane saboda wannan dukiyar. Ita dukiyar wata wasila ce da ake so ka bi Allah da ita, ka samu wata natsuwa ta hanyar ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka samu wani kwanciyar hankali da zai sa ka bi Allah. Ba wai dan ka samu dukiyar kai ta, me yake cewa, kai ta gasa, ka gina gida irin wannan wane ya gida, kai ma kana so ka gina sama da tashi, ko kaya da wane ya sa, kai ma kana so ka sa sama da tashi, ko mota da wane ya hau, kana so ka hau sama da tashi. To Allah bai halicci mummunai don irin wannan rayuwa ba. Duk wani dukiya da kaga Allah ya ba wa mumuni, yana so ne ta zama tsani da zaka bi Allah da ita. Duk dukiyar da bata zama tsani na bin Allah ba, to wani dukiyar masifa ce. To shi yasa Allah ya ce linaftinahum fi, abin da kake kallo mun yi haka ne dan mu jarabce su a cikin ta. Da haka ba su da kwanciyar hankali akan dukiyar saboda sun ɗauke ta a matsayin gaya, ma'ana wato wani mataki na ƙarshe da mutum zai iya kaiwa. To sai Allah ya ce wannan yana daga ciki. Akwai aya da ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah yana ɗaga masu imani a cikinku, sannan wallazina utul ilma darajat. Amma masu ilimi Allah ya ce an ba su daraja, su darajarsu ta daban ne. Shi yasa za mu ga duk a halittun da Ubangiji yayi ba mai darajar ɗan adam, kuma ɗan adam ɗin ya samu wannan daraja ne dalilin ilimi. Sai yasa sanda Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, ga mala'iku, amma da Allah ya musu jarabawa sai annabi Adam yake da ilimin da mala'iku ba su da shi. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya ce summa arabahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, sai ce mi in kuntum sadiqi. Haka ya bijiro da sunaye, ya ce wa annabi Adam ga mala'iku ku gaya mu wa'annan sunayen. Domin a sanda za a halicci annabi Adam sun Musa, sun nuna cewa ba sa buƙatan Allah ya halicci wani abin da zai zama masifa nan gaba. Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba, akwai hikimar da na yi wanda ba dole sai kun sani ba. Dan ya nuna maka ba komai ba ne Allah yake bayyana maka hikimar yinsa. Akwai abin da shi Allah ya bamba kansa ilimin shi shi kadai. Duk wani abin da kaga yana wakana a tsarin Ubangiji yana da hikimarsa, walau ka sani ko baka sani ba. To shi yasa a sadda Allah zai halicci annabi Adam, mala'iku su a tunaninsu, tunda an taɓa yin wasu halittu a baya da kafin annabi Adam sun zubar da jini. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu laka nusabbihu bihamdi. Yace suka ce ya zaka sa wani a doran kasa wanda zai dinga zubar da jini, sannan bayan mu in ma kana buƙatar bautar ne mu mun wadata muna bauta maka. Amma Allah daga ƙarshe ce musu me? Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba, hikima ta ce ni kadai. Amma ya gaya musu? Bai gaya musu hikimar ba. Kun gane? Kenan duk abin da Allah ya tsara, bawa baya buƙata wasu ya je ya binciki Ubangiji ya fara masa hikimar. A cikin al'amuran da Allah yake gudanarwa na duk al'amarin rayuwarmu, kaɗan ne Allah ya bayyana mana hikimarsu, da dama Allah bai bayyana mana hikimar yinsu ba. Yanzu sai kaga wata dabba Allah ya halicce ta, kai baka san me hikimar da yasa Allah ya halicce ta, amma shi ya san menene mai hikimar da yasa ya halicce ta. Yanzu kai a tunaninka sauro bai da wata amfani sama da aka kashe shi, saboda yana cutar da wa? Yana cutar da rayuwar 'yan adam. Amma zaka tambayi Allah ka ce me yasa ya halicci sauro? Shi ya san hikimar da yasa ya halicce shi, bai zama kuma dole kai ka sani ba. Haka ne, haka ne. Haka hikimar Ubangiji kan yin al'amura to yana da yawa. Sai Allah ya sa a haifi yaro, nan take uwar ta mutu, ko kuma su yi hatsarin mota uwar ta mutu, uban ya mutu, yaron kuma yana jariri.
Kai ka kasa gane menene hikimar da yasa Allah ya kashe duka iyayensa, ya bar shi shi bai mutu ba. Kaga baka buƙata sai ka tambayi Allah, dan la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a tambayin shi a ce me yasa kai kaza, amma shi ya bamba kan shi wa hikimar, wanda ba dole sai ka san wannan hikimar ba. Haka duk al'amarin da Allah yake barinsa yana wakana, wasu al'amuran sai ka ganin kaman ba daidai ba ne ba ko? To shi Allah yana da hikimar yin haka. Mai yiwuwa hikima ya bayyana maka nan gaba, ko kuma ba ya bayyana maka ba. Shi ganin damansa ne yadda ya so. Inna Allah ya fa'alu ma yasha, yana aikata duk abin da ya ga dama, saboda duniyar da wanda suke cikin duniyar duk tashi ne. To shi yasa a nan wajen da suka ce, to me yasa za a halicci annabi Adam? Allah ya ce ni na san me yasa. Daga cikin hikimar sai ce wa allama Adam al-asma kullaha. Yanzu ana so ne a jera su da mala'iku a ga waye fi wani. Aka bijiro wa annabi Adam duk sunayen wani abu da ka sani na technology da duk wani abin da ka sani mai amfani. Aka bijiro wa mala'iku, aka ce su faɗa, suka kasa faɗa. Me suna wannan? Ba su sani ba. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba mu da ilimi game da wayannan abubuwa. Da aka bijiro wa annabi Adam aka ce to kai faɗa, sai dinga zayyanowa yana jawabi. Malaman tafsiri suka ce abin da annabi Adam ya dinga jawabi shine duk wani abin da ka san dan adam zai amfani da shi, a lokacin aka bijiro wa annabi Adam da shi. Duka ya san sa, ya ce wannan kaza ne, al'umma ta za su dinga amfani da ita, zuriya ta za su dinga amfani da ita wajen kaza da kaza. Aka bijiro mashi da fatanya, wannan fatanya ce zuriya ta za su riƙa amfani da ita wajen noma, wannan gatari ne, zuriya ta za su ringa amfani da ita wajen faskare, wannan kwamfuta ce. Duka ya yanzu da annabi Adam zai da duniya ga jirgin sama zai iya tuka ta, saboda ilimin da Allah ya bashi. To a nan sai Allah ya fifita shi sama da mala'iku, saboda ya san me? Ya san wani shashi ne ilimi wanda su ba su sani. Da haka sai Allah ya ce wa laqad karramna wa bani adama. To idan kuma bai mutum bai sifanta da wannan sifa ba, sai kuma asfalus safili, mafi kaskancin halitta cikin halittun Allah, saboda bai sifanta da asalin abin da ake so dan adam ya sifanta da shi ba. To sai sa yake cewa nan wallazina utul ilma darajat, masu ilimi suke da daraja, in ji Ubangiji. Da haka sai ce a wata ayar ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Sannan an fi samun masu tsoron Allah a cikin bayansa. Allah ce malamai ne su suka fi kowa tsoron Allah. Wannan kuma yana nufin malaman da suka fito a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wata shari'a da doka su ake fara koya daga wajensu. In abu ne mai kyau, daga wajensu yake fara fitowa. In hani ne ko umarni, duka ana samun shi ne daga wayannan malaman rabbaniyun. An bayanci abin da kyau? To sai ke cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu zai yi wanda ya sani da wanda bai sani ba su zama ɗaya, in ba inda corruption yayi yawa ba, ko ba haka ba? Yanzu wanda yake da ilimi